Ba wai auren ne bana so ba, ni ya mace ne da za a haifa shine bana so.
Za mu duba mu gani idan mace ne, za mu cire ɗan mu sa mata namu.
Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan ɗan uwanta.
Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya bamu ta Yarima.
Kada ki saki ki shaida don ki san kina da ɗan uwa.
Ko yake an ce mugu ba shi da kama.
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Wannan daman jiran ka nake. Ina zo wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta.
Amma wannan wani irin mafarki ne haka?
Soyayya nake da ɗan sarki, kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba.
Mafarkin Yarima.
Wallahi in kika da dan wani, wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ta zama wani abu, wannan ba Allah ne ba mu ita ba, to so ka sai mu kula da amanarta. Wannan ma ita ma amanar mu ce.
Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan, ina zaki?
Ko kin manta Yarima yana garin?
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Tausayi, amana, zalunci, makirci game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin Dalilin Wata Masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Dalilin Wata Masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu Umar Kansi by Mu'awiya Umar Zango.
Ka karɓa ka sha.
Karɓi ka sha.
Na shiga uku. Kadda magana da yaron take gaya min ya zama gaskiya.
Ka zo ka yi ƙiƙam da kai ka tsaya, me yake faruwa?
Can a waje an ɓata min rai, nan cikin gidan ni ma ɓata min rai zaki.
Me ya faru?
Umma ba 'yar baba ba ce, duk na faɗa mata na yi mafarki da Yarima shine ta ce wai ba ni da hankali.
Tambaya uku nake so ne miki, kuma bana buƙatar wata magana, amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya, ya sunanki? Tambaya ta biyu, nan a ina nake? Tambaya ta uku, suwa suka kawo ni nan?
Dalilin Wata Masarauta nan tafi.
Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci, Wata ran za na kai gaci.
Dakata Sa'adatu. Allah ungwar wannan.
Yaya daga tambaya?
Ki ungwar wannan ki riƙe Sa'adatu. Ba ma irin haka da ki. Kar ki ƙara min irin wannan magana. Dan ba ma haka da ki. Na gaya miki.
Me ya sami yayana kuma yau? To, ikon Allah.
Munawwar.
Mama.
Wai kwana biyu ina Kansi ko bana ganin shi.
Kansi rabon da na gan shi har na manta. Kwata kwata ni ba na ganin shi gaba ɗaya.
Ban gane ba. Kamar ya kenan?
Mama, Kansi ya koma mugun makarici.
Ha. Munawwal kenan. Kansi yaro mai hankali wanda babu ruwan shi shiru shiru, shi zaka cewa ya zama maƙaryaci? Wani irin ƙarya yake?
Ok, kina ganin kamar ƙarya nake kenan. To idan dai har ba haka ba, a kira Sa'adatu ki tambaye ta.
Kira ta.
Sa'adatu! Sa'adatu! Ki zo. Yawwa.
Sa'adatu. Wani abu Anwar yake gaya min a nan. Wai Kansi yana biye biyen 'yan mata ko me yake gaya min bana ma ganewa. Wai dan na tambaye shi ina Kansi kwana biyu yake ce min ai can ya je wa 'yan mata ƙarya, can ya je wa 'yan mata ƙarya. Haka ne?
Gaskiya mama ni ban sani ba, saboda Kansi ba zai haka ba, ban san shi da wasu 'yan mata ba.
Kin ga gaya mata gaskiya, ki gaya mata gaskiya.
Ni a iya sani na ni ban san shi da wata 'yan mata ba. Ban san shi da wasu 'yan mata ba.
Ki abin da zaki faɗa kenan?
Gaskiya ni ban sani ba, kun ga ku bar wannan maganar kun ga tafiya.
Kaga? Kaga? Ina fara baka da shiga haƙƙin mutane babu kyau.
Ƙarya take, ƙarya take, ba abin da bata sani ba. Kawai dai akwai wani abu a cikin zuciyarta ne, amma babu abin da bata sani ba.
Ba komai a cikin zuciyarta in ban da ƙarya irin naka, to kai ne maƙaryacin.
Mama ke da magana ta. Yanzu duk abin da zan gaya miki ba za ki yadda ba kenan?
Da Allah can, ba na son ƙaryan banza da Allah.
Duk yanda aka yi akwai abin da yake damun yayi Kansin nan. Amma zan yi ƙoƙari in gano abin da yake tafiya.
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan.
Fatima, Aisha.
Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna.
Mummy gani.
A'a, ya na ganki ke kaɗai?
Tana bacci.
Ni ko Aisha kwana biyun nan lafiya take? Sai in ga kullum kwanciya, kullum kwanciya. Me yake faruwa da ita ne? Ko ba ta da lafiya ne?
Mummy wallahi lafiyar ta ƙalau, ya ɗazu ma ta gama cin abinci. Ni ma har na kwanta kuma kika kira ni.
Dama za ku raka ni gidan Hajiya Ummi ƙawata. Don jiya ta dawo daga Saudiyya.
Mummy dan Allah ki bari sai wata ran. Kin ga Anta Aisha tana bacci ba daman mu tafi mu barta.
To. Ba damuwa sai ki je ki ci abinci. Idan daɗin ku baya son a bar ku da yunwa.
Mummy ai daɗi yana son mu.
Yar gatan daɗi. Wai ai daɗin mu yana son mu.
Na rasa mene laifina.
Mama! Mama! Mama!
Lafiya yaya Munawwar?
Ki Allah da mai magana da ki dana fice ki wani waje da Allah kin ji?
Lafiya yaya ka shigo ba sallama? Tana bacci fa.
Bacci kuma?
Eh. Yanzu ma yaya kansa ya shigo ya fita.
Shi da muka yi waya da shi, za mu haɗu da shi a nan?
Wallahi yanzu nan ya fita a fusace ban san me ya same shi ba.
Wata magana kike gaya mai?
A'a. Ba abin da na gaya mai.
Ina tunanin yarinyar nan ce take neman dagula mai lissafi, ya kamata mu shiga lamarin nan fa.
Yaya wai wace yarinya ce?
Ki dalla babu ruwanki a cikin ji? Ba na kina sa bakin ki a cikin irin wannan magana na gaya miki. Da na so mu tafi ma da.
Na, sannu ku da zuwa. Na gajiya. Alhamdulillah, lafiya kalau. To madalla, madalla.
Baba, Kansi yana ciki?
Ina ciki, ba lafiya.
Ba lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abba, gaskiya akwai lauje cikin naɗi.
Shine abin da nake gaya ma.
Baba, me ya same shi?
Mu ma ban san ciwon da ya same shi ba. Mu san abin da ya same shi ba.
Baba,
To, ni ma sai in bi ku. Eh, ni ma bara in shigo. A'a.
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, ƙalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina.
Aisha, ki saurara ki ji abin da zan gaya miki da kyau. Na kira ki ne saboda ki gaya min me ke damunki, wanda har yake hana ki sukuni, yake hana ki walwala, yake hana ki duk wani al'amari da da na san kike yin shi, har yake hana ki cin abinci. Ba kya hira da 'yan uwanki, ba kya fitowa tsakar falo, ba kya fitowa ko'ina, kina ɗaki, hasali ma ki kulle ki zaman ki ke kaɗai a ciki. Dakata, kar ki sake ki ce min ba wani abin da ke damunki. Ina so ki gaya min gaskiyan abin da ke damunki.
Ba abin da nake ɓoye miki.
Ina jin ki.
Kin san yanayin rayuwa. Yau ka tsince ka a farin ciki, gobe kuma aka san haka, kuma bayan haka ba abin da nake ɓoye.
Aisha kenan. Yaro man kaza. Kar ki manta, tun kina ‘yar haka nake tare da ke. A ce ko ban san farin cikinki ba, ko baƙin cikinki, dole in kin shiga damuwa in sani. Ni dai kar ki ɓoye min komai idan har akwai abin da yake damunki. Kin ga? Ba na so babanki ya san halin da kike ciki, sabida kin ga gobe zai dawo. Ina so ki sake, ki cire duk wani damuwa da yake cikin ranki ko kuma yake damunki. Sabida in ya dawo ya tsince ki cikin wannan hali da kike ciki, gaskiya za ki shiga matsala. To don haka idan soyayyan wani kika sa a cikin ranki, ya kamata ki cire, ki gaggawan cire shi.
Munawwar, wani me yake damun Jamilu ne?
To, ni ma dai gaskiya na kasa gane abin da yake damunsa. Yanzu yanzu nan daga gida nake ni da Abba. Har nake tambayar Sa'adatu. Yanzu take gaya mun cewa yanzu yanzu nan ya bar nan. Na ce lafiya, ko ya gaya miki wata magana? Ta ce a'a, shi bai gaya mata komai ba. To shi yasa daga can muka yi wannan direct.
Kaga inda yake kwance zazzaɓi yake karkar a hannu a hannu. Na rasa me yake damun shi.
Ni ma kaina ba sa abin da ke damunsa ba.
Munawwar, ya kamata mu kai Kansi asibiti fa. Saboda na san damuwa ba ta wuce wannan damuwar yarinyar da take nema ta dagula mai lissafi ba.
Yarinya kuma?
Jamilu.
Haba, biri yayi kama da mutum. Tun da na haifi yaron nan bai taɓa irin wannan kwanciyan ba sai yanzu.
Yanzu Jamilu, saboda Allah, akan tunanin wata yarinya ka kwanta hadarin madara.
Kai ma ka ce mai gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai yau akan wata yarinya.
Aisha, ke ji sunanta ba.
Eh?
Aisha.
Hello, mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mama, Ai a yanzu haka muna gidan su Kansi. Gashi nan ba shi da lafiya, za mu kai shi asibitin Ilatisi. Inna lillahi. To ba kai mama, ku to asibitin mu haɗu da ku. Amin amin. Aisha.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yalla za ta kace mana da. Kwaya
Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma.
Wa alaiki salam.
Kullum ni ne cikin fama.
Lafiya ƙalau Amina, kin shigo? Yawwa Amina, na ji daɗin ganin ki.
Allah ya sa dai lafiya lau.
Ƙawar taki tana ciki. Wallahi na rasa me yake damunta. Abinci ma sai an kai mata cikin ɗaki. Duk tana cikin wani yanayi cikin damuwa. Na rasa me yake damunta. To ko zuwanki Allah zai sa ki shawo min kanta ko kuma ki ji damuwar abin da ke damunta? Ban sani ba.
Tana ciki kenan?
Tana ciki.
To bara na je na same ta.
To Amina.
Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina.
Me yake damun yarinyar nan?
Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma.
Allah ya kyauta.
Kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na ƙuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ba ko ɗaya ba.
Mami. Eh wallahi mun je ba mu samu fayil ɗin nan ba, amma mun wuce asibitin Karamci. A nan fayil din me yake? Eh wallahi momi. Wallahi momi, Kamsi ne wallahi ba da lafiya sosai, ga cikin layi ma ya matsa. To shikenan momi, ba matsala, sai kun ƙara so.
Wannan ba mara lafiya nake gani a kwancen nan ba.
Shi ne muka kawo shi, mun zo ba mu ga kowa a wajen ba.
Sister, dubi fayil ɗin su ki ba su ma. Ok, zuwa karɓi fayil ɗin. Gashi ma. Ɗauko shi mu.
To shikenan, ba matsala.
Malama, malama, da Allah waɗansu marasa lafiya ba su zo nan gurin ba?
Ok, an shiga da shi cikin can gurin.
Ciki?
Eh, yana ciki patient ɗin.
To.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Alhaji Munawwar, ya gida?
Kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Wai dakto, me yake samun Sa'adatu ne da Kansi? Me yake damun su? A duk irin binciken da kuka yi, me kuka gani a kai?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba Alhaji Munawwar. Sa'adatu da Kansi a bisa gwaje-gwajen da muka gabatar suna ɗauke da ciwuka iri ɗaya.
What? Ciwo iri ɗaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dakto, to me abin yi?
To, abin yi dai bai wuce guda biyu ba. Na farko za mu yi ƙoƙari mu ɗora su akan maganin da insha Allahu za a samu sauƙi a kai, sai kuma shawarwari wanda shi ma in Allah yadda za mu ci gaba da basu.
Dakto, ka zo wajen. In dai magana ce ta shawara, Sa'adatu ƙanwata ce. Kansi kuma aminina ne ko babban abokina ne. Duk wata shawara da ka sani in Allah yadda zan bashi. Ita kuma Sa'adatu zan gaya wa daɗi, shi kuma ya gaya wa momi. Lallai su tsaya a kanta.
Sai kuma abu na ƙarshe Dan Allah dan Annabi, akwai shawarwarin da za mu ɗora su a kai wanda ku kuma ne za ku tabbatar mana da waɗannan, domin za mu samu sakamako mai kyau in dai an ɗora su akan wannan shawarwarin da muka bayar.
Ba matsala insha Allah. Zan iya bakin ƙoƙarina, kuma idan na je gida duk irin abin da ka faɗa zan gaya wa daɗi. Shi ma kuma abokina Allah ya bashi lafiya zan zauna san zan ba shi na gaskiya. Insha Allah. To ni zan koma.
Sauka lafiya.
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, ƙalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana.
Aisha. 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 Wai dan Allah me yake damun ki ne Aisha?
Wallahi tunanin kansu ne sa na rasa sukuni.
Duk faɗan da na miki ranan Aisha baki ji ba?
Ƙawata baki taɓa soyayya ba ne ba, shi yasa baki sanya ake ji ba.
Kai Aisha, dan Allah waye kansu ɗin nan ne?
Ki bari ta ji dan Allah, kar ki bari ta ji.
Ai dole ne su ji. In ba kya so su umma su ji, dole ki cire soyayyar kansa a cikin zuciyarki.
Za ku yi magana dan Allah kasu.
Ba zama ne ya kawo ni ba. In ba kya so su umma su ji, dole ne sai kin cire tunanin kansa a cikin zuciyarki.
Ne laifina. Dalilin wannan abokina. Tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina.
Ke dai ba kya gajiya, kina ƙoƙari sosai. Irin wannan ƙoƙari da kike haka a kaina ga aikinki, sannan kuma still ana ci gaba da yi min abinci.
Mai gida ai duk yi wa kai ne, kuma dole in hidimta maka. Yanzu dai ya kamata ka ci abincin nan da na kawo maka.
Okay.
Da ke ba na so ma ka dawo ka samu ban yi girkin ba. Shi yasa sai na tsaya na ɗan yi take away ɗin nan na kawo mana.
Duk da haka dai, gaskiya ai ƙoƙarin da kike ba kaɗan ba ne.
Haka ne.
Haka ma ya yi daidai.
Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci.
Ya yi daɗi ko?
Ai duk daɗin abinci ba zai kai naki ba. Gara girkin ki sosai akan wannan.
Wallahi mai gida wani abu ne yake damuna. Wai dama ni har yanzu mutane suna kamuwa da su har su kwanta a gadon asibiti?
To, ƙwarai da gaske ciwon so ai ba abin da baya sawa. Ba abin da baya yi. Yakan sa ciwon zuciya lokaci ɗaya mutum ya mutu.
Wallahi wasu patient ne guda biyu aka kawo min. Baka ga yadda suke ba wallahi abin tausayi.
Ayya, to Allah ya ba su lafiya.
Kai dai yanzu ɗauki abincinka ka ci. Ba na son barinka cikin yunwa.
To shikenan ba komai tun da kin ce haka.
To ko dan tashin dafo ma nawa ne.
A'a, barshi kawai ba sai kin tashi ba. Ai wahala za ta yi yawa. Ga wahalar aiki kuma ga wahalar girki. Barshi kawai. Zan yi maleji a haka.
Ai maneji da shi kenan.
Duk da ma dai abincin ga kabeji ga karas ga albasa abincin.
Kansi gayi ya jikin naka?
Dakta alhamdulillah, alhamdulillah ina godiya da abin da ake min sosai. Da irin kula da ake nuna ma nurse, ina godiya fa da irin kula da kuke min.
Ok, kar ka damu. Wannan ai mu aikinmu ne. Ba patient ɗin mu kulawa a asibitin karamci.
Kansi, abin da nake so na ƙara baka shawara a kai shine, yanzu dai kaga jikinka alhamdulillahi an samu ya yi kusan normal ga baki ɗaya. Sai shawarar da nake baka, kai musulmi ne, ya kamata ka yadda da ƙaddara wadda ta zo mai kyau ko akasin haka. Duk musulmi kuma ya yadda da haka. Saboda haka ina fata za ka cire damuwar da take Damunka a ciki, domin ciwonka yana alaƙa da zuciya, sai ka rage waɗannan damuwar taka.
Dakta, ina godiya da irin wannan kulawa da ake nuna mana. Allah kuma ya saka da alheri. Nurse, gaskiya ke ma ina godiya, Allah kuma ya saka da alheri.
Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma.
Amina? Ko afa? Wai me yake dama Aisha yanzu kwana biyu na gaba kiɗi tana cikin damuwa. Shi yasa nake so in ji daga bakin ki ko ta sanar da ke abin da yake damunta.
Ai dole in gaya mata, ita fa 'yar uwarki ce. Ki ga damuwan da suka shiga akan ki Aisha. Kin sa son wani wanda baki taba ganin shi ba. Son wani ta sa a ranta bata taba ganin shi ba.
Amma
Waya kaɗai suke yi, ya zo ya daina kiranta.
Amma kin san irin son da nake mishi, wallahi ba zan iya rayuwa ba shi ba.
Dan Allah to ki shiru shiru. Ki daina dan Allah, ba na so in ga kuna ku sauke ki sani kuka zo mu ci ga gida zo mu.
Kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ba ko ɗaya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadamar goge lambar Aisha a cikin wayata saboda na kamu da san Aisha sosai da sosai. Ta sanadiyar san Aisha ya sa na kwanta asibiti. Yanzu gashi ban san ina zan samu lambar Aisha ba. MC ba da zan sa ya bani lambarta, yayata, na kira ta don ta tura min da lambar Aisha. Shi yanzu haka ya koma garinsu. Shi kansa in na kira lambarsa ba ta shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka min mafita. Allah ka min mafita. Yanzu ya zan da rayuwata? Ya zan da rayuwata? Na goge lambar Aisha, ban san ina zan same ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amanar kenan ƙalubale kan ba wannan.
Ba wai auren ne bana so ba, ni ya mace ne da za a haifa shine bana so.
Da mu duba mu gani idan mace ne da mu cire dan mu sa mata namu.
Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan ɗan uwanta.
Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya ba mu ta Yarima.
Kada ku sake ki shaida ku san tana da 'yan uwa.
Ko yake an ce mugu ba shi da kama.
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Wannan daman jiran ka nake. Ɗazu wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta.
Amma wannan wani irin mafarki ne haka? Soyayya nake da ɗan sarki, kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba.
Mafarkin Yarima.
Wallahi in kika da dan wani, wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ta zama wani abu, wannan ba Allah ne ba mu ita ba. To so ka sai mu kula da amanarta. Wannan ma ita ma amanar mu ce.
Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan, ina zaki?
Ko kin manta yi ne na garin?
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Tausayi, amana, zalunci, makirci, game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin Dalilin wata masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Dalilin Wata Masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu.
Umar Kansi by Mu'awiya Umar Zango.
Ka karɓa ka sha.
Karɓi ka sha.
Na shiga uku. Kadda magana da yaron take gaya min ya zama gaskiya.
Ka zo ka yi ƙiƙam da kai ka tsaya, me yake faruwa?
Can a waje an ɓata min rai, nan cikin gidan ni ma ɓata min rai zaki.
Me ya faru?
Umma ba 'yar baba ba ce, duk na faɗa mata na yi mafarki da Yarima shine ta ce wai ba ni da hankali.
Tambaya uku nake so ne miki, kuma bana buƙatar wata magana, amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya, ya sunanki? Tambaya ta biyu, nan a ina nake? Tambaya ta uku, suwa suka kawo ni nan?
Dalilin wata masarauta nan tafi.
Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana.